Alaikum masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Idan ba ku manta ba, har yanzu dai muna karanto muku littafin nan na Hauwa Kulu Umar Lida. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da yi mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika ku ci gaba da yi mana subscribe, sannan sai ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Bismillahirrahmanirrahim. Hauwa'u Umar Lida, babi na 8. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Zare hannunta Nadiya ta yi daga cikin na Ashraf domin har ta fara jin kasala, ta ce masa, "Sweetheart," ta ja ƙarshen sunan. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Gira ya ɗaga mata ya murmushi, kana ya ce mata, "Na'am honey, me ya faru?" Noƙe kafaɗa ta yi ta yi murmushi, ta kalle shi ta ce masa, "Ba kai ne ba?" Kama kunnen sai ya yi dariya har fararen haƙoransa suka bayyana, ya ce mata, "Na tuba, me ya faru gimbiyata?" Tashi ta ta juya bayanta ta ce masa, "Ni kai nake so." Dariya Ashraf ya saki, ya tashi ya kama ƙugunta, kana ya ce mata, "Kin same ni ‘'yan matana." Juyowa Nadiya ta ta fuskance shi, ta sheke da dariya, ta kama gemunsa tana wasa, ta ce masa, "My man, duk ran da ka guje ni wallahi mutuwa zan yi, ba zan iya zama a doron duniyan nan ni kaɗai ba." Ƙura mata idanuwa Ashraf ya kana ya ce mata, "Insha Allahu ba zan guje ki ba. Amma Nadiya, ki daina shan ƙwayoyin nan da kike sha, za su iya yin affecting ɗinki." Ɗan yamutsa fuska ta ta buɗe baki za ta yi magana, Ashraf ya haɗe bakinsu. Wani irin nishi ta saki sakamakon hannunsa da ya zira a rigarta yana shafa breast ɗinta. Zara bakinsa ya maida a kan ƙirjinta ta ƙara rikicewa. Ashraf ya san lagon mace nan da nan zai hautsina miki lissafi bare da saninki. Shi yasa a koda yaushe Nadiya take cewa ta fi kowa sa'ar namiji. Ni kuwa na ce ai kowace mace ji take mijinta ya fi kowane namiji a duniya. Ganin abin ya fi ƙarfin falo, Ashraf ya ɗauki Nadiya suka shige cikin ɗaki. Sai da abu yayi nisa ta ga ba za ta iya ɗaukarsa ba, ta saki kuka da ƙyar ya sarara mata. Komawa gefe tai tana sakin kuka, tabbas ta gurzu. Lallashinta Ashraf ya shiga yi, narke mai tai tare suka yi wanka suka dawo falo. Wayarsa ce ta ƙara alamar shigowar message. Ta gefen ido Nadiya ta kalle sa, ganin bai da niyyar ɗauka ta kalle shi ta ce masa, "Dear, kamar wayarka message ne fa ya shigo." Ɗago kansa ya cire medical glasses ɗin da yake fuska, sai ya saukar da laptop ɗinsa daga kan cinyarsa a kan tebul, ya ce mata, "Na ji ta." Kau da kan da ta taɓa baki, halin mijinta sai addu'a. Muskili ne na bugawa a jarida. Ɗaukar remote ce ta canza tasha, cikin sa'a kuwa ana haska program ɗin Jidda. Da sauri Ashraf ya ɗago ya kalli tibin. Duk wannan dambarwar da ake bai taɓa ganin Jidda ba. Mai da hankali sosai ya gurin firar tata inda take tallata ɗan takarar shugaban ƙasa Sa'id Maigoro, kana da mataimakinsa Joseph Ekenwale. Tsaki Nadiya ta saki a fili kana ta ce masa, "Wallahi sweetheart, na tsani yarinyar nan, a haifa ka haife ta, kalli wai kai ne gurgun mage, ga wani ɗan iskan cin mutunci." Ɗan murmushi Ashraf ya jingina bayansa da jikin kujera ya kalle ta ya ce mata, "Nadiya, ke ake cewa gurgun magen da har zaki ji zafi?" A zafafa Nadiya ta buɗe baki za ta yi magana, ya ɗaga mata hannu ya ce mata, "Sau da dama Nadiya ina koya miki wani darasi da kika kasa ɗauka. Ita siyasa dole ka samu maƙiyi da masoyi. Don haka ba abin damuwa ba ne don ka ji ana kushe zaɓinka ba." Kai Nadiya ta juyar cikin baƙin ciki ta ce, "Kai jama'a, jibe ta don Allah. Wallahi sweetheart, woman leader nan 'yan iska ne karuwai." Da sauri Ashraf ya ɗago ya kalli Nadiya ya ce mata, "Ki daina aibata ta Nadiya, baki san gaibu ba, kar Ubangiji ya tsaida ki ranar tashin alkiyama ki yi shaida, kin ji, ki daina." Da sauri Nadiya ta ɗauki remote ta canza tasha. Tana ajiye remote ɗin Ashraf ya ɗauki remote ɗin ya kuma mai da ita tashar da ake fira da Jidda. Cikin faɗa Nadiya ta kalle shi ta ce masa, "Wai kai wanne irin mutum ne? Kamar ba kai ake zagi ba? Na lura ma kamar jin daɗin kallon wannan karuwar kake." Banza Ashraf ya mata ya mai da hankalinsa kan firar. Fu Nadiya ta tashi ta bar falon, bedroom ɗinta ta nufa. Ɗaukar wayarta ta da take kan dressing mirror cikin contact ɗinta ta shiga ta kira wata namba. Bugu ɗaya aka ɗauka, cikin hanzari ta ce, "Hello, Tani, ki sa ranki su je gidan su waccan 'yar iskar yarinyar su yi mata kaca-kaca. Wallahi na gaji da abin da take wa mijina, haba." Daga can cikin wayar dariya ta ne ta saki kana ta ce mata, "Uwar ɗaki na, an gama. Yanzu yanzu zan sa su jagwal su ya mutsa mata hazo." Gyara zamanta Nadiya ta yi a gefen gadon ta saki murmushi kana ta ce mata, "Okay, tura min da account number ɗinki."
Godiya matar ta yi mata kana ta kashe wayar. Bayan gama wayar komawa Nadiya ta zauna ta shiga chat da ƙawayenta. Ƙarfe 7:30 na dare garin ya shiru abinka da sanyi, babu masu zaman majalisa. Kai tsaye 'yan daban nan gidan su Jidda suka shiga. Wuƙaƙensu suka shiga kartawa a ƙasa suna ba da wani sauti. Ran Gwaggo a matuƙar ɓace ta fito cikin faɗa ta ce, "Wannan wani irin ɗiban albarka ne, babu damar a ban mutum ya ji kunne sai an ƙara shigo mai da wani iblisancin. Wallahi idan na fito gurin dan sai na lahira ya fi mutum jin daɗi." Ayi ba ta ƙarasa ba aka dallare ta da fitila. Wani lailayo za ta yi sai kuma ta tsaya mata a maƙogwaro sakamakon ƙyallin wuƙa da ta gani yana yawo a fuskarta. Zaro daradaran idanuwanta Gwaggo ta ɗora hannunta a kakana ta ce, "Na shiga uku na." Wani daga cikin 'yan daban nan ne ya kalle ta ya zare mata ido kana ya ce, "Ina Umar Lida?" Cikin rikicewa Gwaggo ta kalle shi ta ce masa, "Menene man leda?" Ɗaya daga cikinsu ne ya cije bakinsa ya kalle ta ya ce, "Ke tsohuwa, ba ma son rainin hankali. Ina take ko yanzu yanzun nan in yi gunduwa gunduwa da ke a gurin nan." Jikin Gwaggo ne ya shiga rawa, ita ba kifi ba ba nama ba, ya za a yi gunduwa gunduwa da ita? Kallon su ta ce musu, "Ku yi min rai, na rantse da girman Allah ban san me kuke faɗa ba ne." Cikin ɗaga murya ɗaya daga cikin 'yan daban nan ya nuna mata wuƙa a maƙogwaronta kana ya ce mata, "Ke tsohuwa, bara mi miki gwari-gwari. Ina waccan 'yar akuyar 'yar taki take?" Cikin tashin hankali Gwaggo ta ɗora hannunta a ka ta ce mishi, "Kululu?" Ɗayan ne ya zaro wata siririyar wuƙa ya kuma nuna mata kana ya ce, "Au, tambaya ma kike? Bara in naɗo hanjinki sai ki mana bayani." Kuka Gwaggo ta fashe da shi ta haɗa hannunta biyu ta ce masa, "Yara, ban san inda take ba wallahi, ni kakarta ce. In cewa kuka in bar gidan nan, wallahi a yau yau ɗin nan sai na bar shi. Wannan tashin hankalin da me yayi kama?" Ayi sai ta kama hancinta ta fyace majina. Ganin abin da ta faɗa gaskiya ne, babban su ya kalli yaran nasa ya ce musu, "Wallahi ta ci sa'a, da sai mun mata wal mukalifatu. Amma za mu ƙara zuwa, ku zo mu tafi yara." Ɗaya daga cikin 'yan daban ne har sun juya sun fara tafiya ya kalli babban ya ce masa, "Kai baba, haka za mu tafi ba tare da mun reɗi naman fuskar ta ba?" Ƙara sautin kukar ta Gwaggo ta har da shashsheƙa ta ce masa, "Haba yaran nan, ku yi haƙuri. In wacce kuke nema ce ta zo ai sai ku reɗi nata ko? Amma ni tsohuwa ai babu abin da za ku samu sai fata." Jinjina kai 'yan daban suka yi tafiya suka yi ba tare da sun kuma kula ta ba. Gyara fuskar ta Gwaggo ta fito tsakar gida ta ɗaga murya ta ce, "Kuna ina mutanen banza? Ai gashi nan na nuna musu jiya ba yau bace. Har ni 'yan daba za su zo guna?" Fitowa suka yi ɗaya bayan ɗaya mutanen gidan. Lantana ce ta kalli Gwaggo ta ce mata, "Haba Gwaggo, kamar fa har kukanki muka ji." Haɗare Gwaggo ta turo ɗaurin ɗan kwalinta gaba kana ta kalli Lantana ta ce mata, "A'a, na uwarki kika ji." Haka Gwaggo ta ƙare wa mutanen gidan nan tas, babu wanda ya ce mata ƙala. Sai da ta gaji don kanta kana ta koma ɗakinta. A ɓangaren Hajiya Jidda ko sai bayan magariba ɗan Isiya ya zo, don haka babu ɓata lokaci ta hau hanyar gangare. Nan suka haɗu da yaransa sai gidansu Baraka. A ƙofar gida suka tarar da mahaifin Barakar. Jidda saukowa ta daga kan mashin ta kalli baban Baraka ta ce masa, "Baba, ina annamimiyar ‘yarka take?" Ɗagowa baban Baraka ya daga alwalar da yake yi ya ɗago ya kalli Jidda ya ce mata, "Jidda, wace ce kuma annamimiya?" Ɗan ya mutsa fuska Jidda ta riƙe ƙugunta ta kalle shi ta ce masa, "Baba, ba dogon jawabi ne ya kawo ni gunka ba. Kalli da mutanen da nake tare da su." Mahaifin Baraka kallon su ya shiga yi ɗaya bayan ɗaya kana ya jinjina kai ya ce mata, "Eh, na gani, menene ya faru Jidda?" Kallon shi Jidda ta kana ta ce masa, "Na zo ne ka jawa ‘yarka kunne, babu ita babu ni wallahi. Wallahi ta sake shiga harkata sai na sa an yi filla-filla da ita. Har ni za ta ci amana ta auri Iliya?" Kai mahaifin Baraka ya jinjina kana ya ce, "Insha Allahu za ta ji, zan faɗa mata." Durƙusawa ɗan Isiya ya kai wuƙarsa kusa da kunnen mahaifin Baraka ya ce masa, "Ka ji abin da oga ta ce? Ko sai na bar maka shaidar da za a gani a san kunnen ƙashi ne da ku?" Bakin mahaifin Baraka na rawa ya kalle shi ya ce masa, "A'a, ba sai ka bari ba." Tafiya su Jidda suka yi bayan sun gama masa barazana suka bar shi da sakakken baki. Sai 9:30 Jidda ta shiga gidansu. Sallama ta da sauri Gwaggo ta fito daga ɗaki ta ce mata, "Kululu, yau ni ‘yan daba suka ritsa a cikin gidan nan? Ai kuwa ‘yan bantan uba har karyawa ɗaya hannu ne. Haka suka fita suna kuka wai in ja kunnen ki." Turus Jidda ta a ƙofar ɗakin ta yi shiru, wannan shi ake kira da game over, wato ta yi an mata. A zahiri buɗe baki dai ta kalli Gwaggo ta ce mata, "Don Allah Gwaggo." Gwaggo goron da ta ɓantara ta saka a baki kana ta ce mata,
Zancen kike so, Jidda. Cikin mamaki Jidda ta ƙarasa shiga ɗakin. Washe gari da sassafe Jidda ta sa aka tara mata mutane tana siyan ƙuri'unsu. Ran kawu Hamisu in yayi dubu ya ɓaci. Lamarin na Jidda tamkar wacce ake mata baki. Daga wancan sai wannan ta addaba al'ummar gari. Yanzu kuma ga abin da take yi. Girgiza kai kawu Hamisu ya yi kana ya wuce. Har ya wuce sai kuma ya dawo da baya ya tsaya ya ce, "Jama'a, ina jan hankalinku kar ku siyar da 'yancinku. Domin ita wannan ƙuri'a 'yancin mutum ce, da shi za ku yi zaɓen ku, ku zaɓo adalin shugaba wanda zai ji tausayin ku." Taunar cingam Jidda take yi, ai kuwa babu shiri ta tofar da cingam ɗin nan ta kunce ɗamarar da ta yi a ƙugunta ta ce masa, "Kawu, me zan gani? Ba Gwaggo ta yi min iyaka da kai ba? Me yasa ka shiga harkata ne?" Girgiza kai kawu Hamisu ya yi kana ya ɗago ya ce mata, "Jidda, wallahi Jidda ki guji ran da duniya za ta koya miki darasi." Jidda kuwa turo ɗaurin ta ta ci gaba da abin da take yi. Shi kuwa kawu Hamisu shiga cikin gida ya barta. To aka ce a kwana a tashi babu wuya gurin Ubangiji. Yau ta kama Asabar, yau za a yi zaɓen gwamna da na 'yan majalisu. Wani satin kuma a yi na shugaban ƙasa. Al'ummar gari ne suka yi tururuwar kaɗawa Sagir Fegi ƙuri'a, wato ɗan takarar jam'iyyar Haske Fati na jam'iyyar su Ashraf. Tuni hankalin su Sa'adu Mai Goro ya tashi. Duk 'yan daban da suka ajiye hukumar 'yan sanda ta nannaɗe su. Ga uban tsari da aka fito da shi amma ji kake yi shiru. Ranar Jidda wuni tai tana yawo a mazaɓu daban-daban har zuwa dare. Dole ta koma gida, sai kuma jiran sakamako. Shugaban jam'iyyar Haske Fati ya tsaya tsayin daka ganin ba a yi maguɗi ba. Inda baturen zaɓe ya sanar Sagir Fegi ne ya ci zaɓe, gurin ruɗewa ya aka fara ƙone-ƙone da faɗa ba sa yi. Hankalin Sa'id Mai Goro tashi ya dinga zirga-zirga. Dole a zaɓen gaba su yi shiri na musamman, saboda shi ba zai lamunci faɗuwa ba. Shi kuwa ɗan takarar gwamna faɗuwa ya sai gadon asibiti aka kai shi. Sosai hankula suka tashi sai kafiyu aka saka. Gidan Ashraf kuwa sosai ya shiga murna ganin sun yi nasara za su kawo ƙarshen zaluncin Mai Goro a ƙasar. Aka ce rana ba ta ƙarya sai dai uwar ɗiya ta ji kunya. A yau ta kama za a yi zaɓen shugaban ƙasa. Tun safe Ashraf da mai ɗakinsa Hajiya Nadiya da tawagarsu suka isa mazaɓarsu ya kaɗa ƙuri'arsa. Bayan kaɗa ƙuri'ar tasa ɗagawa ya yi inda kowa ya gani. Tuni 'yan jarida suka shiga ɗauka aka fara haskawa kai tsaye a gidajen talabijin, wato live. Jidda ce ta iso ita da tata tawagar yayin da Ash yake ƙoƙarin fita. Sai yau ta yi gaba da gaba da wanda take zagi a gidajen rediyo da talabijin. Kallon kallo aka yi tsakaninta da shi. Yayin da 'yan jaridu suka saita kyamara ɗinsu don su ji me zai faru. Wani irin kwarjininsa ne ya cika mata ido. Wai daman haka yake? A hakan ma a tsakaninsa akwai tazara. Amma sai ta ga ta koma tamkar wata tsakuwa a gabansa. Gabanta ne ya faɗi kamar ta taɓa ganin hotonsa a gun Inna ta gabas. Kar dai a ce shi ne wanda Innan take ba ta labari. Turƙa shi. Haka ta bayyana a zuciyarta. Wani ɗan jarida ne ya matso kusa da ita ya kara mata abin magana ya ce mata, "Jidda Umar Lida, me za ki ce game da wannan zaɓen? Shin kina ganin za ku yi nasara?" Da sauri ta dawo daga dogon tunanin da ta shiga lokacin har an buɗe mai mota. Buɗe bakinta Jidda ta da ya bushe yawun bakinta ya wani irin kauri ta ce wa ɗan jaridan, "Insha Allahu mu ne da nasara." Tana faɗar hakan kawai ta yi gaba. Ƙara binta ɗan jaridan ya kuma wulla mata tambaya. "Kamar kin karaya, shin babu wani abu da za ki ƙara cewa?" Banza Jidda ta mai ta ci gaba da tafiya. In banda ikon Allah da tuni kowa ya fahimci halin da take ciki. Tun ganin farko da ta yi wa Ashraf hankalinta ya tashi, ba ta da wata kwanciyar hankali. Saboda kallon da ya jefe ta da shi kamar kallo ne mai cike da ma'anoni kala-kala. Kan Ashraf ɗan jaridan ya koma lokacin har ya shiga mota ya ce masa, "Me za ka iya cewa game da zaɓen nan da ake yi? Shin kana ganin nasara duk da dai ga al'umma sai kaɗa ƙuri'a suke?" Tsayawa Ashraf ya kalle shi ya murmushi ya ce masa, "Nasara tana gurin Ubangiji, Allah ya zaɓa wa al'ummar ƙasar Geza adalin shugaba na gari. Wanda zai iya sauke nauyin da ya ɗauko wa kansa ba wanda zai yi babakere da dukiyar al'umma ba." Ɗan jaridan ne ya kuma kallon shi ya ce masa, "Kamar wannan maganar da kake tamkar gugar zana ce, yallaɓai." Murmushi Ashraf ya har haƙoransa suka bayyana ya ce masa, "Ɗan jarida, ai wannan gaskiya ce, ko ban faɗa ba al'umma da yawa sun san haka. Samu da rashi kuma duk yana gurin Ubangiji." Murmushi shi ma ɗan jaridan ya kuma wullo masa tambaya ya ce masa, "To ranka ya daɗe, shin gwamnatinka me ta tanadar wa mata?"
Daidai ƙarasowar Jidda gurin. Ɗan murmushi Ashraf ya kalli ɗan jaridan ya ce masa, su mata abin a killace a gida ne, macen ƙwarai ba ta fita yawo, don haka za mu ba su jari su zauna a gida su yi sana'a. Duk macen da take da daraja ba ta fita yawo. Mace fa kamar kwatankwacin biredi ce da wanda ake siyarwa a bakery da wanda ake siyar da shi a teburin mai shayi. Ai kaga darajar su ba ɗaya ba ce. Kina mace bai kamata kina shiga harkar siyasa ba, da namiji ya dace. Don haka za mu tallafa musu su tafi gida su zauna. Sannan duk wanda muka kama shi da siyan ƙuri'a, sai mun kama shi shekara 2 a gidan yari babu zaɓin tara. Sannan a ƙarshe zan gyara wa kowa zama. Da sauri Jidda ta shiga mota, ranta in yayi dubu ya ɓaci. Ai bata ankara ba sai ji ta yi hawaye na sintiri a kumatunta. Direban motar da ta shiga ne ya zaro tushu ya bata. Amsa Jidda ta yi ta share hawayenta ta ce, "Na gode kaji?" Kai direban ya jinjina mata kana ya ce mata, "Ki yi haƙuri, mutumin nan magana ya faɗa miki a fakaice, amma ai matarsa ma'aikaciya ce. Kin ga kenan ita ma ta shiga sahun marasa daraja ko?" Jinjina masa kai Jidda ta yi ta jinginar da kanta a jikin windon mota kana ta ce masa, "Haka ne, ka kai ni gidan inna ta gabas, kar ka kai ni gidanmu." To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dakata sai mun ƙara saduwa da ku a shiri na gaba. Ku dai kar ku manta, ku ci gaba da mana comment, like, sharing zuwa group group ɗinku na WhatsApp. Haka zalika ku ci gaba da bayyana mana saƙonnin ra'ayoyinmu ina faɗa muku. Haka zalika ku ci gaba da mana subscribe sai ku danna alamar ƙararrawar sadarwa. Ta haka ne kaɗai za ku samu sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.